Muna fata in Allah ya da ai zaɓe na wajen 'yan Najeriya, amma muna fata, muna kuma roƙon su, kuma muna ba su haƙuri, muna sa ran in Allah da za a sake zaɓen mu. Akwai delegate wajen su 8,000, fiye da 8,400 daga jihohi 36, duka gaba ɗaya sun zo nan wurin. Kowa za ki ga yana cikin ƙoshin lafiya, yana kuma wato cikin wato farin ciki na wannan irin taro da aka yi. A hakikan akan samu irin wannan ƙananan abubuwa a cikin wato kowace jam'iyya ce, amma abin da ke faruwa a yanzu ya nuna cewa duk da matsalolin da ke akwai, mutanen jam'iyyar APC suna ƙudurin su ƙara haɗin kai domin a samu ci gaban wato jam'iyya, domin kuma a gina ƙasa, a ba kuma shugaban ƙasa wato goyon baya tare da gwamnoni domin su ci gaba da mutane aiki, a cika wa'annan alƙawura da aka ɗauka na mutane lokacin da aka ba su.
To, wani sako wannan wato taro zai aika ma 'yan Najeriya da suke fama da matsalar me yake da suna inflation da kuma rashin tsaro?
To, ai ko inflation misali, da inflation din yanzu an ya rabu, ya kusan rabu kashi biyu. A inflation ya ƙara yin ƙasa, kuma kuɗaɗen da ake samu na shiga wato asusunmu na waje ya ƙaru da fiye da dala biliyan 50, wanda da lokacin da aka karɓi mulki bai ma kai dala 2,000 ba, amma yanzu an samu wajen kusan dala dubu, wato fiye da dala 50,000. GDP, abinda tura ke cewa GDP ɗin ya ƙaru. Duk kuma ana ƙara samun yadda wato daga ƙasashen duniya, suna ƙara yadda da Najeriya, suna ƙara ganin cewa da tattalin arzikin mu ke farfaɗowa a hankali. A hakikan ba a gama wannan matsaloli ba, akwai 'yan matsaloli na da suka shafi tsaro, akwai matsaloli da suka shafi kuma wato tattalin arziki, amma abubuwan da ake yi yanzu suna sa ginshiki ne wanda da an yi maganin wannan abubuwa, insha Allah ba za a sake samu su ba. Abin da muke so ga 'yan Najeriya shine su ƙara haƙuri, su ƙara haƙuri da gwamnati, su kuma ƙara wato ba gwamnati goyon baya domin tabbatar da an cika wa'annan alƙawura da aka ɗauka na gina ƙasa, na kawo tsaro da kuma gina tattalin arzikin Najeriya gaba ɗaya.
To, wani tabbaci kuke da shi, ranka ya daɗe, domin samun an ci zaɓen shekarar 2027?
Muna fata in Allah ya da ai zaɓe na wajen 'yan Najeriya, amma muna fata, muna kuma roƙon su, kuma muna ba su haƙuri, muna sa ran in Allah da za a sake zaɓen mu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.